أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin goro. Amma kafin mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like na bidiyon namu, sannan kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Shi dai goro a mafarki yana nuni ne da gushewar cutuka, sannan yakan iya zama nuni da mamaci a likafaninsa ko kuma a cikin ƙabarinsa. Sai dai kuma idan goro kore ne, to wannan shi kuma koren goro a cikin kwandonsa yana nuni da alkhairai da dukiya. Gwargwadon ƙaranci da yawancin goron, gwargwadon ƙaranci da yawancin dukiya. Amma ya dai danganta da ainihin yadda aka yi mafarkin da kuma wanda ya yi mafarkin. Wanda ya yi mafarki sai ya ga yana cin goro, sai ya ga a mafarkin yana cin goro, to wannan za a azurta shi wata dukiya wacce ta husuma ce, dukiya ce wacce akwai rikici a tattare da ita. Idan kuma mai mafarki ya ga yana cin ganyen goro, to wannan mai mafarki insha Allahu zai ci wata dukiya, dukiyar mai yawa kuma mai sauƙi ba tare da wani wahala ba ko rikici. Zai samu dukiyar ne daga hannun wani shugaba in Allah ya yarda. Idan kuma mace budurwa ce sai ta yi mafarkin goro, to wannan mafarki nata yana nuni da za ta samu wasu labarai sababbi wanda za su faranta mata rai insha Allahu. Zai iya yiwuwa neman zuwa neman aurenta ne ga wani salihin mutum na ƙwarai in Allah ya yarda. Idan kuma mace matar aure ce, to ita kuma matar aure mafarkin goro a wurinta yana nuni ne da ainihin samuwarta ga rayuwa mai arziki mai daɗi, tare da ainihin farin cikinta, wato mijinta, in Allah ya yarda. A nan za mu dakata daga fassarar mafarkin goro. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like kuma ku share don 'yan uwa su amfana. Muna maraba da tambayoyinku a sashen comment, insha Allah za mu amsa muku shi ko mu yi muku bidiyon shi. Daga nan muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi.